لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. معشر الإخوة الكرام، إخوتي الأحباء في الله، أهل السنة والجماعة، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya ga Allah, suka yi da'a, sa'annan suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne ahli sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah nake roko, Allah ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwar mu kan fahimtar aqidan sunna. Allah muna roƙon ka kashe mu ahli sunnati wal jama'a, kiyama Allah ka tada mu ahli sunnati wal jama'a. A bayan Allah babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin ikonsa da ganin damansa ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga lokaci mai albarka, cikin wanga dare mai albarka, cikin wata mai albarka, watan Rabi'ul Akhir. Rabi'ul Akhir yana da kwana daidai 6. Mun gama da Rabi'ul Al-Awwal, yanzu muna cikin Rabi' al-Akhir, yana da kwana daidai 6, wato wanga dare kenan na Lahadi, Asabar, amma daren Lahadi. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1442, 1442. Wannan kuma yayi daidai da miladiyan Annabi Isa, yayi daidai da miladiyan Annabi Isa shekara 2020, 2020. Muna cikin watan November. November na da kwana daidai 21. Ga munan kai tsaye a cikin masallacinmu na Ahlus Sunnah wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantarmu na Darul Hadis, don gabatar da darasi a cikin littafin nan da ake wa suna Hikbatun min at-Tarikh. Hikbatun min at-Tarikh. Na farko muna roƙon Ubangiji Allah ikhlas, ai bi ma'ana sidqun niyyati ma'a Allah. Sidqun niyya ma'a Allah shine ka gyara niyyanka da Allah. Abinda zaka yi nan, akwai malamin salaf cikin maluman salaf da ya ce ya kamata ya kasance sakanatin da harakatin lillahi. Sakanat da harakat, sawa'u in shuru ne ko motsi ne, in dai cikin ibada ne, duk abin da zaka yi ya kamata ka yi don neman yardan Allah. Duk abin da zaka yi in dai lamarin ibada ne, to wallahi bayan Allah, ko da miskala zarratin, irin kwatankwacin girman zarran nan, malumma na bayani suka ce wannan zarran nan shine lokacin da zaka buɗe taga da safe. In ka buɗe taga lokacin da rana ya faso, in ka buɗe taga zaka ga waɗansu abubuwa cikin iska, zaka ga su wani kanana kanana, to ƙwaya da yansa ana ce masa zarra. Ko da kwatankwacin wannan ya shiga ciki na riya, to Ubangiji Allah ba ruwansa. Duk aikin da zaka yi ya kamata ya kasance neman yaddan Allah ne, tunanin Allah kake yi, ba ruwanka da wani ko su wani ko bar mu yi ya su wani zai yi, abin ya yi ya burge wani. Da ka ce ya kamata ya burge wani, bari yin burge wani, sai Allah ce to na barka da wani, ya kare. Da ka kudurta cikin zuciyanka bari in burge wani, bari in yi mutanen kuma sa su ce eh ni na kai na kawo, sai Allah ce a'a, tunda kuma sawa ya bar su kake so, na barka da kuma sawa. Bari yin burge sarakai, Allah ce na barka da sarakai. Bari yin burge wa'ansu samari, a ce an barka da su, dattawa a barka da su. Kiyama sai Ubangiji Allah ya tara maka, in sarakai ne ya tara maka su, in dattawa ne ya tara maka su, in wa'ansu jama'a ne ya tara maka su. Allah ya ce wani yayi don ku yaba, yau ku yaba mai. Da an gama yabawa sha jefa ka wutan jahannama. Yasa manzo Allah ya ce akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirkul asghar. Abinda nake ji muku tsoro shine ashirkul asghar, shine ƙaramin shirka, kai ibada don burge wani. To wannan in ba mu yi hankali ba shi mu samu kanmu ciki. Na gama ku da Allah, ku sa Allah gaba. Duba, yayi ma mutane bai musu ba, kai dai bar lamarinka, bar lamarin Allah ya fi damunka. Malam, bar mu duba ya za mu yi mu ma mu kai wuri kaza, shi Allah ya barka da mu kai wuri kaza. Hatta mata anta wa fi lahwin wa fi la'ibin wal maut nahwaka yajri fajiran fahu. Kana bin mutane, mutuwa na bayanka, zaka juya kuma ka mutu, wannan mutane da ba tambayan ka su, lamarin Allah ne kurum. Shi yasa na gama ku da Allah, ku bar Allah ya fi damun ku da kowa. Sa'an nan abu na biyu, ko ya ibada yake da ban sha'awa, ko ya ibada yake da kyau, in dai ba irin na su manzon Allah ba ne, aikin banza ne. Ko ya ibada yake da kyau, in dai ba irin na su manzon Allah ba. Ga wani na ta kira na ce masa muna karatu ba, Malam Latif. Ko ya ibada yake, ya ku bayan Allah, ko ya kyan ibada yake, ko ya kyan ibada yake, in dai ba irin na manzon Allah ba ne, amilatun nasiba, aikin banza ba lada. Yasa muke gaya muku, maulidi tunda manzon Allah bai yi ba, aikin banza ne. Tunda manzon Allah bai taba yi ba, aikin banza ne. Ba ta da ba. Ko ya sha'awan maulidi yake, ko suwa za su zo wurin maulidin, ko me za irin wurin maulidin, in dai ba manzon Allah yi ba, to aikin banza ne. Shi yasa mu Ahlus sunnati wal jama'a, mu alkitabu was sunna ne, ba ruwan mu ya maka bai maka ba ko oho. Abin da ya fi damu mu shine wa Allah. To shi yasa zaka ga ko da yaushe in dai ikhlasi na tare da kai, kullum murmushi kake yi. Mun gane karatun ko? Domin wanda shi yake karma aikin ka yana nan, ba ruwan shi, alhayyul qayyum. Sa'annan aikin kuma irin na sunnan manzo Allah ne, ba ruwanka. Domin ranar tashi alkiyama, in dai kana kan sunnan manzo Allah, ba ruwanka da kowa. Tashin alkiyama in an tashi, wanda bayan Allah za a sa gaba mutane su bi bayan shi shine manzo Allah. Shi yasa muna roƙon Allah, na farko ikhlasi, na biyu Allah ya tabbatar da mu kan sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A bai Allah, ga mu tare da iqbatun min tarikh, mu yi karatu dangane da Amirul Mu'minin Uthman ibn Affan, alladhi ishtara aljannata bimalihi, sihru rasulillah. Ishtara aljannata bimalihi, wanda ya ɗauki kuɗin sai gidan aljanna. Manzo Allah ce man yashtari bi'ra Ruma falahu aljanna, ya daga mu ya ce ni na sai. Manzo Allah ya ce man yujahizu jaysh al-usra falahu aljanna, ya ce manzo Allah ni na taimaka. Manzo Allah wata rana manzo Allah zai gina masallaci, manzo Allah ce ga fili nan amma sai an saya. Usman ya ce manzo Allah na sai a gina masallaci. To sai kan haka salaf na cewa shine alladhi huwa alladhi ishtara aljannata bimalihi, huwa alladhi ishtara aljannata bimalihi. To mu yi bayani kan Uthman ibn Affan, falalan Uthman ibn Affan da jarabtan da zai zo cikin rayuwarsa duka. Manzo Allah ya riga ya gaya masa, ya ce ya Uthman, in wallaka Allah hadha al-amra yawma fa aradaka al-munafiquna an takhla'a qamisaka alladhi qammasaka Allah fala takhla'hu. Annabi Muhammad ya ce ya Uthman, ya kai Uthman, in wallaka Allah hadha al-amr, in wallaka Allah hadha al-amr. Uthman, in lokaci ya kai Allah ya nada ka ka zama shugaba. Manzo Allah na gaya masa Uthman ka zama shugaba, ka zama khalifa. In lokaci ya kai Uthman ka zama khalifa, fa aradaka almunafiqun, sai munafikai suka zo suna neman ka tube wannan kujeran nan, Ko ka tube wannan rigan nan da Ubangiji Allah ya sa maka wannan rigan, la takhla'uhu, kaka kuskura ka tube rigan, ka dage ko da mutuwa ne haka kai zuwa gare mu. Shi yasa Ubangiji Allah ya bar Uthman, ya manzo Allah ya bar Uthman ya gane ya yi jagoranci, don ya ce masa in wallaka Allahu hadha al-amr, ay bi ma'ana satakun amir, ka kasance shugaba, ka kasance khalifa. Amma in munafukai suka zo suna neman ka tube rigan, suna neman su fidda kai kan kujeran, to kaga daga nan manzo Allah ya bar mun gane in ana jagoranci wayanda suke faman tube-tube munafukai ne. In dai bayan Allah ba wai an yi wani abu ne da ya saba ba, ko in ce ba wani abu ne da ya tabbatar da kafirci, domin manzo Allah ya ce shugaba a saurabinsa she lokacin da ya fito da kafirci bayyananne. Kama za ka yi mamaki yanzu abin da ake nema, abubuwan da ake nema wurin shugabanci, bai ra'ayi da shugaban, she tara wani ya gama wani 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 ya zauna a zauna miti ya zai a tube. Sun manta in sun tube nan irin yadda suka yi nan wa'yansu kuma sun yi yadda suka yi. Duk lokacin da kuke tanadi yi ma wani tawaye, to wanda kuke faman kun yi tawaye ku nada shi nan, shi ma akwai wanda za su mai tawaye. Shi yasa Ahlus sunnati wal jama'a yana daga cikin aqidatu Ahlus sunna wal jama'a, shugabanci in dai ba kafirci ya bayyana ba, kufran bawa'a, to ya kamata mu yi biyayya. Shi yasa kaga lokacin da aka fara tawaye Najeriya, malumman Ahlus sunna duka suka fito, ba lamarin Bukhari ba, suna la'akari da umurnin Allah da sannan na manzon Allah. Bayan Allah yanzu in an tura Buhari ya Najeriya za ta kasance? An Inyamurai na fama ko? To ku Inyamurai da kuke faman ku yi masa tawaye, kuna neman, kuna ganin kun tawaye kun nada Inyamuri, Hausawa sun ƙyale. Haka ba zai. Kuma ku yan kadan ne, dukkan ku ku ƙananan shegu ne. Siyan, wallahi siyan arewa ya fi naku. Shi yasa a zauna lafiya ya fi zama dan sarki. Ko kare ko ba, zaman lafiya wallahi ya fi zama dan sarki. Shi yasa wani tawaye tawaye nan, ita wanda ake ce mata wai Aisha ko waye, to da an samu ma shugaba ya kama ta ya daure ta. Mun gane, duk wanda manzo Allah ya ce duk wanda kuke zaune lafiya har ya zo yana faman ya zo ya yi tawaye ko ya kawo yanda za yi a rabu biyu, udribu unqahu bisayf, ku ajiye shi ku ɗauki wuka ku buge wuyan ya fita. Kuma kun ga wanga hadisin manzo Allah, hatta Yahudu na Nasara suna aiki da shi. Yanzu haka bari wani ya fito wai zai yi fama ya tube shugaban Amerika da bindiga, ko ya zo ya kawo tawaye cikin jagorancin Amerika, ya zai kare? Sha ce treason. Karshe ya za ka ce za kai shi firing squad ne a ji a halbe shi ko a sa mai igiya. Ingila ma haka ne, Faransa ma haka nan, balantana irin su South Korea. South Korea ko hunu hunu kai, ko fira kai, fira kai, she a zo tun kanka kai da kai firan da wanda kai ma firan, in an gano tun daga baban shi har zuwa kai, kai tun daga babanka har kai da matanka da yara da kanninku, tun da tunanin guda ya zo, to ya kamata a batar da ku duka. Shi yasa in an kira shugaban South Korea, yabo kake yi, North Korea, North Korea, kana jinjina mai ne. In ka gan shi ko ka bata rai, shi ka ta dariya. Don shi an sare ka an tambaye ka me yasa ka ida idonka haka? Mun gane, ya idonka yi haka, shi ne ka ci haka idonka yake ko kan. To Allah ya kare mu baki ɗaya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma Uthman bin Affan, فأرادك المنافقون أن تخلع قميصك الذي قمصك الله فلا تخلعه. To wannan kenan, ina ji inda muka kai kenan, har muka zo muka yi sauran bayani. Yau za mu tashi ahammul ahdath fi khilafati Uthman. Ahammul ahdath ko fi khilafati Uthman, abubuwan da suka faru a zamanin Uthman ibn Affan. Na'am.
أهم الأحداث في خلافة عثمان.
Na'am.
لقد كان عهد عثمان مليئا بالفتوحات.
Malam ya ce, laqad kana ahdu Uthmana mali'an bil futuhat. Zamanin Uthman an samu futuhat. In an ce futuhat shine expedition. In an ce expedition, bi ma'ana zamanin Uthman bin Affan an yi fama garuka da dama, musulunci ya kai zuwa ga wannan garin. A ƙwace wannan garin ta zama daula islamiyya, daula islamiyya, daula islamiyya, daula islamiyya, daula, an samu duwal islamiyya zamanin Uthman bin Affan.
Da inda Umar ya bar shi, shi ma sai ya yi ƙoƙari ya kai ya wuce, ya kara wayansu garrukan, domin akwai inda manzo Allah ya kai ya saya, Abubakar ya zo ya faɗaɗa. Inda Abubakar ya kai saya, da Umar ya zo ya faɗaɗa, Uthman ya faɗaɗa sau uku.
Allahu Akbar.
Shi yasa malai ya ce mali'an bil futuhat. Kun gane yadda aka yi Uthman ya faɗaɗa. Na'am.
واستمرت لمدة 10 أعوام.
Malam ya ce irin wanga faɗaɗa wanda ake yi da cin nasara da ake yi, musulunci na shiga ƙasashe da garruka da sansani da ƙauyuka. An yi shekara 10, shekara 10 bayan Allah, musulunci na shiga cikin garruka da ƙasashe. Cin nasara ake ta yi shekara 10. Kai nasarar shekara guda lafiya ne? Shekara daidai 10 ana cin nasara. Daula islamiyya ba ta taba samun cin nasara kamar zamanin Uthman bin Affan ba. An ci nasara daban-daban, daban-daban, amma Uthman bin Affan abin ya kwanta masa sosai da izinin Allah. An samu dukiya kuma mai yawa. Kun san dalilin da yasa aka samu matsaloli zamanin Uthman kenan, domin an samu dukiya, arziki, kuɗi, ba kuɗin wasa ba. Shi san ana tafiya kuwa kaga tafiyan ya bushe, to baka gani munafukai. Amma da an fara samun wani mai tsoka ya fara zuwa, shi kaga sun fara zuwa, sun fara zuwa, sun fara zuwa, to kan wannan shi ai kashe kashe. To Allah kare mu baki ɗaya. Sai malam ya ce wastamarrat li muddati 10 a'wam. Na'am.
وكانت من أجل السنوات.
Malam ya ce min ajalli sanawat, min ajalli sanawat, yana daga cikin shekarun da Uthman ibn Affan, kamar da muku bayani, yana daga cikin shekaru wanda musulunci ta ci moriyanta sosai. Sun ci moriya sosai, ba ci moriyan wasa ba. Musulunci ya ɗaukaka, labari ya kai ko'ina, ba sauƙi bayan Allah. Uthman Allah ya masa budi, an samu haɗin kai, sa'an nan aka yi jihadi daban-daban. Wannan jihadin nan ya haifo da futuhat kuma daban-daban. Na'am.
وتم خلال هذه السنوات نشر بساط الدولة الإسلامية.
Malam ya ce a cikin wanga shekaru daidai 10 nan an yalwata daula islamiyya, ta yalwatu, ta faɗaɗu, ba faɗin wasa ba. An buɗe, aka kai su Kubrus, aka kai Azerbaijan, aka kai Kabul, ko? Karanta mana wurin, ina da ina aka kai.
ففيها غزا معاوية قبرص.
Malam ya ce a cikin wannan shekarun zamanin Uthman aka kai Kubrus. Zamanin Uthman aka kai Kubrus. Da zamanin Umar za a kai Kubrus. Amma Umar ya kiya. Me yasa Umar ya kiya?
وكان عمر قد منع الغزو عن طريق البحر.
Kubrus. Kubrus. In za a yi yaki Kubrus sai an sallake ruwa, an hau teku. Sabon manzon Allah ba su san yaƙin teku ba. Ba su taba hawa kan teku suka yaki ba. Larabawa, ba ma sabon manzon Allah ba, Larabawa yaƙin da ake yi kan teku, sabai ba su san shi ba. Su yaƙin da suka sani ne kan sahara, farrun wa karrun, kan sahara da doki. To teku, za a hau teku. To sai Umar na ganin hawa teku hallaka ne. To sai Muawiya ya zana wasika, ya aika ma Umar, ya ce ma Umar, na ci nasara, duk sansani ƙasashen Larabawa duk an gama, amma yanzu muna son mu kai Kubrus. Sai Umar ya ce, ai Kubrus sai an sallaka teku. Muawiya ya ce eh, ya ce ka kai wasa. Shi ya ce ya ji. Ya jira kuma bayan wata 6, shi ya aika sabon wasika, ya ce Amirul Mu'minin, da ina neman shawara, a bani dama in sallake in kai ma Rum hari. Umar ya ce ka kai wasa, ba ka zuwa Kubrus, ba a sallakewa. Ana nan bayan shekara ya kuma zana wasika, ya aika ma Amirul Mu'minin, ya ce ina son sallaka in kai wannan bigiren. Shi Umar ya ce a ce da Muawiya ya zo. Shi ya zo. Umar ya ce Muawiya, in ka kara tambaya na kuma bulala za ka sha.
Allahu Akbar.
Sai kan wafi sai shiru ya kare. In ka kara, ba ka kara. Duba, gwamnonin Umar sun san Umar. Wallahi abin da bai sa ka ba in kai, kai kanka ka san ka take wrong turn. Kaga zamanin Abubakar yana iya baka, yana iya sake maka igiya, ya ce in ka tafi, in ka ga abu ya kwanta, ka ga in ya taimaka ma musulunci, ci gaba da yi. Umar na gaya maka inda na kai ka, ka saya wurin. In za ka yanke shawara, zana wasika ka aiko min, shi na ba da izini a ci gaba. Wallahi in kai wasa, wallahi ka sallake ko taki ɗaya, sai ka san kai kuskure. Eh, Umar.
Shugabancin Umar kenan. Shi yasa yanda shugabanci yake kenan, yanda Abubakar yake a tafi da shi haka nan kuma. Shi yasa bai yiwa ka ce yanda Abubakar haka zai Umar, bai yiwa haka. Umar daban, Abubakar daban. Ina jin ba a taba samun natsuwa sosai, munafukai suka kwanta kamar man kade, suka yi shiru kamar zamanin Umar. An taba kawo wani munafuki yana irin gulma-gulman nan, ya bi da yayi magana, kun san suna maganganun sun jima, wallahi anya wani na sai gumi shekara 10 baka ji. Ya bi nan yayi, ya bi nan yayi, ya bi nan yayi. To ana cikin wannan sai gumi shaka aka ba Umar labari wani na sai gumi. Ina ji cikin tarihi an tabbatar kamar Abdullahi bin Saba ne. Umar ya fara ka kawo shi. Kai nake jin kana maganganu, binan kai magana, ka binan kai magana, ka ana ibada kana maganganu, ana ibada kana sai gumi. Umar ya ce ku mike mishi.
Allahu Akbar.
Ya sha bulala, ya sha bulala, ya ta cewa na kaza, ya ta magana Umar na mai bulala, ya ta magana Umar na mai bulala. Yana ne yayi ba maganan da bai yi ba na nema a ƙyale shi, Umar bulala yake ta masa. Shan da ya buɗe baki, Allah ya ganar da shi, ya buɗe baki ya ce ban karawa. Umar ya ce al'ana, yanzu ka faɗi abin da nake so in ji. Ina jin tun da wanga munafikin ya sha bulala, she munafukan suka yi lam. Shi sa Umar ya hana Muawiya. To bayan rasuwan Muawiya sai ga Uthman ibn Affan. Lokaci kaɗan sai Muawiya ya zano mu Uthman ibn Affan ya ce ya amiral mu'minin, da ina neman mu sallake teku ko mu yi yaki kan teku. Na Ustaz, me faru?
وأذن عثمان به.
Uthman ya ce da Muawiya, zana mini wato strategy ka, strategy nan zana min gani. Ya zano mai strategy, aka zauna aka tara manyan sahabbai aka yi nazari. Uthman ya ce Muawiya, sir ala barkatillah, hau teku da albarkan Allah, kai musu hari, lokaci ya kai. Shikenan, dama Muawiya ya jima malam, an jima. Muawiya akwai dabaran yaki. Wannan kuma in an sallake teku, Romans za kai mahari, Rumawa. In an yi an ci an in musu bayan an sallake, kaga daula islamiyya zai kara faɗaɗa. Sai Uthman ibn Affan azina Uthman bi, Uthman ya ba da izini ya ce ayi. Sai me faru?
وفتحت أذربيجان.
Shikenan futihat Azerbaijan, da ya hau ya kai ma Azerbaijan, ya ba da labari ya ce Uthman mun ƙwace Azerbaijan. Sannan da me?
وإرمينيا.
Armenia, ya kuma ƙwace Armenia.
وكابول.
Ya taka har ya kai Afghanistan, ya ƙwace Kabul.
وسجستان.
Sannan ya zo Sajistan, ya ƙwace Sajistan.
وغيرها كثير.
Sannan kuma da garruka da ƙasashe daban-daban. Sai inda Umar ya saya aka wuce wannan wurin. Ya za komai da lokacinsa. Lokacin da Umar ya ce a sayan wani bi da an kai ba za a ci nasara ba. Shi yasa Allah na kominsa a cikin lokaci yadda ya kamata. Na'am.
وفي خلافته كانت الغزوة العظيمة.
Malam ya ce a cikin wannan zamanin Uthman ibn Affan, khilafan Uthman ibn Affan, aka yi wani babban yaki, ghazwa mai girma da ake kiranta Zat as-Sawari.
ذات الصواري.
Wanga yaƙin ga Afirka aka yi ta. Zamanin Uthman aka buɗe Afirka. Zamanin Uthman bin Affan addinin musulunci ta kai kasan Afirka. Shi yasa mun zo mu yi wanga bayani. Ja mu je malam.
وأكبر توسع للإسلام في عهد الخلافة الراشدة.
Eh, dama, na'am.
كان في عهد عثمان بن عفان رضي الله عنه.
Malam ya ce daular islamiyya ta faɗaɗa, bi ma'ana ta yi girma, amma mafi ta yi girma, girmanta ya karu ya yi faɗi sosai zamanin Uthman. Manzo Allah nashi ya buɗe ya kai wani lokaci, sannan Abubakar kuma ya zai karɓi, Umar ya zai karɓi, amma na Uthman abin da ya kara yana da girma sosai. Na'am.
فقد قام عثمان بتوسعة المسجد النبوي.
Yana daga ciki bayan da aka ci nasara aka gama, an yawa malam, domin in an ce Sajistan, kamar in an je an ci nasara Kubrus, 'yan Kubrus nan suna zuwa Madina, 'yan Sajistanin suna zuwa, 'yan Kabul suna zuwa. Duk lokacin da aka faɗaɗa kowa na zuwa capitalin nan. Shi yasa an shigo capitalin she Madina, Madina an cika Madina har lokaci zai kai masallaci ba shiga, ana sallah har kan tituna. Sai Uthman bin Affan ya ce lokaci ya kai a buɗe masallaci, a faɗaɗa masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sa'annan kuma da masallacin Masjidil Haram.
والمسجد الحرام.
In an ce Masjidin Nabawi, Masjidin Nabawi Madina kenan, Masjidul Haram shine masallacin Makka. Sannan Madina, mafi yawa maluman salaf da maluman hadithi, in ka gana batun Madina suka ji su in za su kira Madina sai su ce Almadinatun Nabawiyya, Almadina Annabawiyya, wanga ita ta tabbata. Amma Madinatul Munawwara, wannan maganar sufaye ne. Shi sa in kana son ka yi irin na salaf, kana son ka yi na maluman hadithi, ka ce Almadina Annabawiyya, Almadina Annabawiyya. Da Allah, da a ce Almadina Annabawiyya a danganta ta da annabcin manzon Allah, da a ce Almadina Almunawwara, da Allah wane ne? Kai ma kan san Madinatu Nabawiyya ne. Da shi sa sai malam ya ce Masjidin Nabawi, wannan masallaci kenan na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan kuma da Almasjidul Haram da masallacin Makka, duka Uthman ya faɗaɗa su. Mun zo mu yi bayani yanda aka yi faɗaɗa su da hanyar da ya bi ya faɗaɗa su. Na'am.
غزو إفريقية.
To da na muku bayani na ce zamanin Uthman aka yaki daga kasan Afirka ko? To yanzu an shigo Afirka kenan, an gama da Makka, aka je na ne lakar laqina min safari la aka je Tabuk, aka gama da Tabuk, aka tafi kasan Iraq, aka je Kufa, aka zo Misra, aka tafi ko ina, yanzu an kai Afirka. E, wurinmu kenan masu taurin kunne bakake. To ta ina aka bi aka shigo? Na'am.
سنة 27 هجري.
Malam ya ce hijiran manzala na da shekara 28 aka kai Afirka. Da manzala ya hijira ya zo Madina, hijiransa na da shekara daidai 23, 28, 28, shikenan an kai dab da Afirka. Na'am.
أمر عثمان رضي الله عنه عبد الله ابن سعد ابن أبي السرح.
Abdullahi ibn Abi Sarh, Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh, sahabin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masar, kasan Masra, kasan Misra, jagoran kasan Misra shine Abdullahi ibn Amr ibn As. Amr ibn As, ba Abdullahi ba, babansa Amr ibn As shine jagora zamanin Umar ibn Khattab. Shi yasa da Uthman ya zama shugaba Egypt, shugabansa ne Amr ibn As, sai Uthman ya fidda Amr ibn As. Uthman ya fidda Amr ibn As, ya nada Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh. Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh akwai bayani da yawa kansa. Da yana ya musulunta, yana tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga baya sai zamiya ya same shi, ya yi ridda, ya komo Makka, ya yi waɗansu babatu da ba su da daɗi. Har manzo Allah da ya buɗe Makka, manzo Allah ya ce na yafe ma kowa sai mutane 10. Daga cikin mutane 10 na Hindu, daga cikin mutane 10 nan Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh. Manzo Allah ya ce uqtuluhum walau ta'allaqu bi astaril Ka'aba. Ko da sun ga kun gansu suna rataye da labulen Ka'aba, ku kashe su, ku kashe su. To sai Hindu ita ta labe, shi ma ya labe, suka ɓoye. Da manzan Allah bayan wata 4 manzan Allah ya yafiya, shi suka fito. To Abdullahi ibn Abi Sarh dan wane ga Uthman ibn Affan. In nace dan wane, akhuhu min ar-rida'a. Inda aka shayar da Uthman ibn Affan, wurin aka shayar da Abdullahi ibn Abi Sarh. Shi yasa shi da zai ɓoye, shi ɓoye wurin Uthman ibn Affan. Ya fito, Uthman ya ɗauko shi kawo shi wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da manzo Allah ya gan shi, da manzo Allah ya gan shi, manzo Allah ya samu bacin rai ƙwarai. Har ya nemi yayi kalmar shahada na farko, yayi mubaya'a, manzo Allah yake bashi hannu. Ya mika hannu na biyu, manzo Allah yake bashi. Ya mika na uku, manzo Allah yake bashi. Har Uthman ya ce manzo Allah ya zo musulunta na huɗu, sannan manzo Allah ya bashi. Da ya juya ya tafi, shi manzo Allah ya ce masa sahabbai, alaysa minkum rajulun rashid? Alaysa minkum rajulun rashid? Ma'anarsa shine lokacin da nake mika masa hannu, ba ɗaya cikin ku da zai gane abin da nake nufi, ya tashi ya balle min kansa. Maganar da yayi malam yana da zafi, ban son nana ta maganar da yayi. To yanzu ya riga ya musulunta, magana ya kare. Ina jin kamar Mughira ne ya ce da manzo Allah, wallahi manzo Allah, da ka bani alama da ido da shi na balle maka kai. Ya ce a mu su manzanni, mu manzanni ba mu kashe mutum da yaudara. In za mu kashe ka, kana ganin mutuwan zuwa.
Allahu Akbar.
Yasa bai yi wa ina in da ina son ku kashe shi da command ne, she in ce wani kashe min shi. Amma kuma da nan shirin kuma da ɗayan ku ya tashi ya kashe shi, shan confirm. Amma yi alama a ban wannan ba mu yaudara.
Ba mu yaudar ko arne ne, ba mu yaudaransa. Ya riga ya musulunta. Bayan da ya musulunta, hasuna islamuhu, musuluncinsa ya yi kyau ƙwarai, ya zama mutumin kirki. Shi sa zamanin Uthman, da Uthman ya fidda Amr ibn As, sai ya nada Abdullahi ibn Abi Sarh. Da ya nada Abdullahi ibn Abi Sarh, to daga nan sai ya ce masa, yanzu ina son ka kai ma Ifriqiya, Afirka, ka kai musu hari, ka kai addinin musulunci zuwa ga kasan Afirka. To me faru?
فإذا افتتح الله عليه.
In ka je Ubangiji Allah ya buɗe maka, Allah ya sa kai nasara, Ustaz, me zai faru?
فله خمس الخمس من المدينة.
Sai ya ce masa lahu khumsul khumus. Khumsul khumus, in an ce khumsul khumus, bi ma'ana khamsatu ashiya, abubuwa ne shi aka raba shi daidai biyar. 1, 2, 3, 4, 5. Mun gane ko? 1, 2, 3, 4, 5. Kun ga filan ga ai biyar kenan ko? Mu fidda wan. Sai ya ce masa, in ka je Afirka, in ka ci nasara, ganima a raba shi biyar, ka fidda guda, na baka free, kai doki.
Allahu Akbar.
Duk abin da aka samu, in an ce khumusun nan, khumusun nan bi ma'ana abu biyar, gudansa ake kira mai khumus. Abu huɗu gudansa ana kiransa mai rubu. Abu uku gudansa ana kiransa mai, sannan aka raba abu biyu kuma sha ce ma rabi mai guda, kuma a ce mai guda. Ya gane? Kun gane karatu? Abin da sa wanga yayi very important, saboda wurin bayanin gado, in an ce wani na da khumusi, wani na da sudusi, shi kaga wani ya rikice bai ganewa. To ya kamata a baka ka gane one fifth kenan ko? One fifth kenan. In an raba abubuwa ɗaya, biyu, biyar, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, gudan da ana kiransa nawa? One fifth. Na'am. Sai ya ce ganiman nan a raba shi gida biyar, she ka ɗauki guda. Ba sauƙi ba ne, yana da yawa.
Na'am.
Hatta lokacin da ya ci nasara, Uthman ya riga mai alkawari. In kaga abin da ya kwashe, wa'ansu suka zo wurin Uthman suka ce, Uthman, khumusin ga duka na Abdullahi ibn Abi Sarh. Manzo Allah, Uthman ya ce eh. Suka ce wallahi ba mu yadda. Bai ya yawa. Uthman ya yawa, ba wanda aka taba wannan. Uthman ya kawo fitina. Uthman ya shawara da sahabbai, suka ce gaskiya Uthman ya kawo fitina. Shi Uthman ya zauna da shi. Uthman ya ce, Abdullahi ibn Abi Sarh, ni na maka alkawari, na ce naka ne, amma in shi'ita, in kai ka ga dama, tanazalta, ka yi tanazul. Ya ce wallahi in dai tanazuli na ya kawo zaman lafiya, na sallama.
Allahu Akbar.
Eh, shi sallama. Duka na kai kan wannan bayani insha Allah, bana son ta riga malam masallaci. Ja mu je malam.
فسار إليها في 10,000.
Kaga wannan yaƙin Afirka nan, dalilin da yasa Uthman ya ce masa in an raba ganiman nan biyar ka ɗauki gudan biyar, domin yaƙin ba ƙaramin yaki ba ne, yaƙin na da ƙarfi sosai, kuma kabilan da za a je a gamu da sunna ba a taba samun kabila masu taurin kunni kamar wannan kabilan ba. Wani ya tambaya wani kabila ne? Kabilatu Barbar.
Allahu Akbar.
Wannan kabilatu, ka wani ya aza ko wanda ba da Barbarawa ake ba, wani kabila ne suna, ina jin suna Libya da Morocco da Egypt da Mali da Niger da Mauritania, har yanzu suna nan, ana kiransu kabilatu Barbar. Ba a taba samun kabila masu ƙarfi wurin fagen yaki kamar su ba, suna da naciya ne ƙwarai. Shi yasa da za a je wannan yaƙin nan ba sauƙi ciki. To ya kamata shugaban yaƙin da sojojin yaƙin a musu wani abin da zai kara musu kwarjini, ya kara musu himma. Shi yasa tun ba tafi yaƙin ba sai aka ce ma Abdullahi ibn Abi Sarh, bayan samun lada, ganiman in an raba shi kashi biyar, guda naka ne. Sai ya ji ƙarfi malam, ce mu yi maganin su kuwa. Ashe malam ba sauƙi. Ja mu je mai Ustaz.
فسار إليها في 10,000.
Ya je da sojoji daidai 10,000. 10,000, ka san ba sauƙi, 10,000. To amma me?
فافتحها سهلها.
Ta inda wato in an ce sahalaha ta ɓangare wato al-ard al-munbasita, al-ard al-munbasita, ana zuwa wa'ansu kasan zaka ga yana kwance ne inda babu wani wahala wurin yaki. Sannan kuma akwai wani kasan da akwai manya-manyan Duwatsu. Ya kai wanga kasan ya ci nasara, ya kai wanga ɓangaren shi ma ya ci nasara. Na'am.
وجبلها.
Wa jabalaha, na'am, da ɓangaren da akwai duwatsu kenan.
ودخل أهلها في الإسلام.
Ya tattara wannan al'umman duka, ya ci nasara kansu, suka shiga musulunci. Kaga da aka shigan shi Allah bar suka ci nasara. Da aka fara shiga Afirka, farkon shiga aka ci nasara. Wanga yaƙin kuma shi da Uqba ibn Nafi' ne, shi da Uqba ibn Nafi'. Na'am. Wa akhadha.
وأخذ عبد الله ابن سعد خمس الخمس من الغنيمة.
Khumsal khumsin nan, shi ya ɗauki khumsin da aka bashi, ya ɗauki wannan khumsin nan da aka bashi. Na'am.
وبعث بأربعة أخماسه إلى عثمان.
Ya ɗauki, kaga an raba shi biyar, shi fidda guda, sauran hudun ya aika ma Uthman ibn Affan. Na'am.
وقسم أربعة أخماس الغنيمة بين الجيش.
Sannan cikin khumsin nan kuma ya fidda biyar cikin khumsin, shi ma ya raba shi biyar, ya fidda fudu ya ba wato sojojin nan. Na'am.
فأصاب الفارس 3000.
Kowane soja guda wanda ke kan doki ya samu 3000 ko?
Na'am.
3000 dinar. Ya samu 3000 dinar, kuɗi mai yawa ne.
1000 له.
1000 dinar nashi.
و2000 لفرسه.
Sannan 2000 kuma na dokin shi.
وأصاب
A'a, bari mu yi bayani. Wani ya ce ya ma'ana 1000 na me? Wato in kana kan doki, in aka je fagen yaki, in kai kana kan doki shi aka ci nasara, ganiman ka daban ne. Akwai wani kuma shi ba shi kan doki, yana takawa ne. To kaga da ni da kai tunaninmu nan mun ce kaman to ai shi wanda ke tafiya kasan shi yafi wahala ko? Ya kamata shi a bashi da yawa. A'a, wanda ke da doki ya fi wahala. Kun san dalili? Kaga shi bayan abin da zai yi amfani da shi, ya dokin ya ci ya sha duka cikin kudinsa ne, shi zai wahala wannan. Domin doki yadda kake ci kake sha kana kula da kanka, haka doki ke ci yana sha ana kula da shi. Sai san an baka naka sha baka na dokin kuma.
Allahu Akbar.
Kun ga adalci? Yanzu za ba kowa, inda ce za ba su 1000, a ba wannan 1000, shi 1000 shi ne shi ya raba shi uku, ya ba dokin biyu. Yasa da manzo Allah yayi la'akari waɗanda suke kan doki ana ba su kashi uku, ana ba su daidai uku, shi kai a baka guda. Domin kai in an baka ba wani doki ba komi, zaka ci ne full. Kamar misali bayan Allah, mutum ne yana da mata da yara, kai kuma baka da mata, kai kaɗai ne. Mun gane ko? Sai za a yi rabo, shi aka baka 1000, aka bashi 1000. Da Allah ai adalci. Kai 1000 kan nan kai kaɗai zaka ci, shi 1000 sannan da shi da matansa da yara. To shi sa wurin raba wannan ganiman, wanda ke kan doki sha bashi 3000, 1000 nashi, 2000 na dokin, abincin dokin da shan dokin, akwai abubuwa da yawa na ga abin hawa, siddin nan da abubuwa, yana ba ƙaramin aiki ba ne. Na'am.
و2000 لفرسه.
Na riga na yi bayani wannan, Ustaz.
وأصاب الراجل 1000.
Arrajili su wanda suke tafiya kan kafafuwansu, ko wanda ya samu alf alf, thousand thousand, nan 3000, nan 1000, 3000, 1000. Ya kamata mu muku bayani, karo ne ce kamar ai abin bai adalci ba, adalcin kenan. Na'am.
وقعة جرجيرة والبربر مع المسلمين.
Shikenan malam, yanzu za a je a yi waq'atu Jarjir, waq'atu Jarjir wal Barbar ma'al muslimin. Jarjirin nan shugaba ne, Rumawa suka sa shi yana jagoranci daga ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Ana tsoron shi ƙwarai, hatta ma Rumawa suna shakkan shi. Ana iya in an ji sunan shi kurum mutum ya burmu yana zawo. Shi yasa lokacin da za ta fi wannan yaƙin, kan a tafi yaƙin nan, Uthman na da labarin shi, Abdullahi ibn Abi Sarh na da labarin sa da irin sojojin da ke tare da shi. Shi yasa ya kamata a encourage Uthman ibn Affan da sahabban da ke tare da shi wurin wanga yaƙin. Shi yasa da za ta fi yaƙin, an kai za a yi wannan yaƙin, ku ji musulmai su nawa, ustad, musulmai su nawa?
لما قصد المسلمون وهم 20,000 إفريقيا.
Da aka kai za a yi wannan yaƙin nan, musulmai su 20,000 ne. Shi yasa sun kara adadin su so biyu. Sun kara adadin su so biyu, suka yi tafiya har suka kai inda za su kai. Da suka kai, Ustaz, me faru?
وعليهم عبد الله بن أبي السرح.
Shugaban su shine Abdullahi ibn Abi Sarh.
وفي جيشه عبد الله بن عمر.
Ana kiran wannan sojojin nan, wannan yaƙin nan da aka yi, sunan wannan rundunan na Jaishul Abadila. Ana kiran wannan jaishin nan Jaishul Abadila. Dalilin da yasa ake kiran su Jaishul Abadila, Abdullahi bin Umar na ciki, Abdullahi bin Zubair na ciki, Abdallah sahabban nan duka suna ciki.
Allahu Akbar.
Ustaz, za mu je.
وعبد الله بن الزبير.
Da Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Zubair suna ciki.
صمد إليهم ملك البربر جرجير.
To Ustaz, mu saya nan. Abdullahi bin Abi Sarh, sojoji 20,000, musulmai suna tafiya hankalin su kwance, in suka juya suka ga 20,000 ma suna kai ba sauƙi ba ne. Ba 1000 ba, ba 2000 ba, 20,000. Ka san ba sauƙi. Ana tafiya malam, da aka kai she aka je a bincika Jirjir da sojojin shi su nawa ne. Wanda aka aike su su bincika uyunun nan sun kasa gane su nawa ne. Amma da aka kiyasta, kiyastawa kawai, su 120,000. Ba an ƙirga an gane ba, an kiyasta ne, guesswork. Kamar na a duba cikin masallacin ga sha ce mun kai 200 ko 300, amma in ka gance mun kai 200 ko 300, to in za a yi bayani sosai mun kai 500. Shi yasa da aka kiyasta, Jirjir na tare da sojoji ɗaya ɗaya 120,000. Wani labarin wani malami ya ce a sun fi 120,000, su 200,000 ne, 200,000. Haka ne ko? A Hausa 200,000, 200,000. Don Allah, 200,000 ko 120,000 against 20,000, don Allah ya kuke gani? Malam, ya kake gani? Ya yi? Bai yi ko? Shi sa da suka kai, shi suna tunani a yi yaƙin ko ka a yi yaƙin, a yi yaƙin ko ka a yi yaƙin. Sai Abdullahi bin Abi Sarh ya zana wasika ya ba Uthman, ya aika ma Uthman, ya ce Uthman, da muka zo ba lafiya fa. Uthman ya ce lafiya? Ya ce sojoji 120,000, 120,000, 120,000, 120,000. Sai Uthman ya aika ma Abdullahi bin Abi Sarh, ya ce Usman, ka dage, zan aiko maka madad. Da zai aiko mai madad, shi ya aiko mai 4004. Da suka kai, wanda ke gaban sojojin shine Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair gabaɗayan rayuwar shi farkon yaƙin da yake nan. Gabaɗayan rayuwar shi ya yi yaki kanana ƙananan yaki wanda baban shi ya kama hannunsa sun yaki, amma ya yi jagorancin sojoji, ya yi jagorancin battalion a je fagen yaki, farko kenan. Wane ne Abdullahi bin Zubair? Da manzo Allah ya hijira ya zo Madina, farkon yaron da aka haifi cikin Madina shine Abdullahi bin Zubair, farkon namiji. Da manzo Allah ya hijira ya zo Madina, farkon ayi nakuda a haifi namiji shine Abdullahi bin Zubair.
Allahu Akbar.
Baban shi ne Zubair ibn Awwam. Abdullahi ibn Zubair yana shekara 7, shekara 7, manzo Allah na zaune cikin masallaci, ya tako ya zo cikin masallaci da yara. Yara ƴan kanana suka shigo masallaci, Abdullahi ibn Zubair na gabansu, ya riƙa irin takobin katakon da sanda. Suna wasa da yara. Shi ya ce ma yaran, ya muke wasa? Ga iyayenmu suna masallaci tare da manzo Allah, mu muna zaune nan muna wasa. Kuma mu shiga mu je mu yi mubaya, mu ce da manzo Allah za shi yaki, mu ma mun bi shi. Shekara 7. Suka shigo masallaci, manzo Allah ya gansu, ya ce lafiya? Abdullahi bin Zubair ya ce ya Rasulullah, ji'na nubayi'uka kama bay'aka sahaba. Mun zo mu maka mubaya'a ne kamar da babannin mu sahabbai suka maka mubaya'a.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ya ce kai ka zo ka min mubaya'a? Ya ce manzo Allah, na zo maka mubaya'a. 7 years fa. Manzo Allah ce zo ka min mubaya'a. Da zuwansa ya doki hannu sai ya sa hannun manzo Allah, ya ce da manzo Allah, na doki rayuwana na baka, ba taba ka she an taba ni, she an yi kaza, she an yi kaza. Manzo Allah ya ce anta Ibnu abika. Ya ce lalle kai dan ubanka ne.
Allahu Akbar.
Kaga ashe ba le ashe.
Sise.
Anta Ibnu abika. Manzo Allah ya ce kai dan ubanka ne. Da Allah yanzu haka an ce kai dan ubanka, ai ba le. Yanzu haka ina zai ai ni dan ubana ne. Ko ne? Ya ce anta Ibnu abika, lalle kai dan ubanka ne. Kun san ubansa Zubair ibn Awwam. Akwai labarinsa da waɗansu sun da'afa, waɗansu kuma suka inganta da wannan labarin. Manzo Allah ya yi ƙaho. Manzo Allah ya yi ƙaho. Ƙaho shine irin gurbataccen jini da ke gan cikin jikin mutum. Shekajan akwai dabarar da ake a ja wannan jini na azubar.
Shi Abdullahi bin Zubair kamar Anas bin Malik yake, yana daga cikin sahabban da suka yi ma manzo Allah hidima. Yara ne, ba su da wani aiki, shi ma manzo Allah hidima. Shi yasa da manzo Allah ya kahon ya kare, shi manzo Allah ya bashi ya je zubar. Manzo Allah ya bashi ya je zubar, ya je zubarwa, ya je ya iske ga kuda, ga kiyashi, ga dabbobi, ya ce kai, in na zubar jinin manzo Allah nan, ai dabbobin ga za su zo suna kyauye da jinin manzo Allah. Sai ya kurba jinin, ya shanye jinin kakkab, ya lashe cikin kwaryan, gyara ya kawo da manzo Allah. Manzo Allah ya ce, Abdullahi, ka zudda jini? Ya ce ƙwarai manzo Allah. Ya ce ya Rasulullah, ya kai manzo Allah, na zudda shi inda ba wani dan adam da zai gani. Ashe lokacin Salman al-Farisi zai wuce ya gan shi. Shi ya ce ya Rasulullah, mal khabar? Manzo Allah, wani labari ke tsakanin kai da yaron nan? Manzo Allah ya ce kafo ne na bashi jini ya je zubar. Ya ce ya Rasulullah, wallahi laqad shariba dam. Manzo Allah, na rantse da Allah ya sha jinin ne. Shi manzo Allah ya kirawo shi. Manzo Allah ya ce asharibta dam? Ka sha jinin? Ya ce na'am manzo Allah, sha na yi. Shi manzo Allah ya ce wailul laka minan nasi wa wailul lin nasi minka. To kaga wailul laka minan nasi wa wailul lin nasi minka nan, bi ma'ana jinin manzo Allah ya gwamasu da jininsa, jinin manzo Allah ya hadu da nashi. Manzo Allah na ga mai koda mutane da su taru 1000 ta gaba ba su iyawa, ta baya ma ba su iyawa. Abdullahi bin Zubair, Uthman bin Affan ya gaya ma Abdullahi bin Abi Sarh zai bashi sojoji daidai 8,000. 8,000 nan she ya bashi 4,004. Shi yasa da suka kai, she ya zana wasika ya bashi, ya ce masa 4,000 nan, 8,000 nan duka kenan suka zo, amma 4,000 nan dama ka gansu ga sunan 4,000. Mutane fudun nan kowane gudansu na matsayin mutane 1000. Kowane ɗaya matsayin mutane 1000. Shi yasa 4,004 na baka 8,000 kenan.
Allahu Akbar.
Daga cikin mutane fudun nan Abdullahi ibn Zubair, kuma shine shugaba. Da ya zo ya iske an fara yaki, amma ana farawa tun da safe, tun da safe bayan sallar asuba su yi yaƙin har sallar azafar, sai a huta. Su wa'anga su janye, wa'anga su janye, haka ake yi kullum, haka ake yi tun ƙarfe, a ɗauke shi kamar ƙarfe 5:30 ko 6 zuwa azafar. She Abdullahi bin Zubair ya zo ya iske yanda ake yaƙin kenan. Da suka kai ana zuwa an sheko tun daga Madina. Da suka kai wurin aka yi kabbara, da aka yi kabbara she Jirjir ya samu ya ji kuwa, ya tambaya lafiya, shi aka ce sojoji suka zo daga Madina. She burmu, amma kuma sojojin shi 120,000. Da Abdullahi bin Zubair ya zo, ya zo ya iske shugaban sojojin Abdullahi bin Abi Sarh ya ɓoye, labe yake, ba a ganin shi sam. Sai tambaye su na shugaba, suka ce ya ɓoye. Lafiya? Suka ce je ka tambaye shi. She ya zo iske shi ga shi nan baya, ya ce shugaba lafiya, na zo na iske ka kana labe. Sai ya ce Jirjir, ashe Jirjir ya yi ilani, ya gaya ma sojojinsa 120,000 nan, ya ce duk wanda zai kawo min kan Abdullahi bin Abi Sarh na ba shi 100,000 dinar. Kun san 100,000 dinar nawa kenan? $372,000.
Allahu Akbar.
$372,000. $372,000 nan 1.9 million Ghana cedi kenan. Ina jin wurin 20 billion kenan. 20 billion. Kan Abdullahi bin Abi Sarh 20 billion. Sannan ya kuma ce musu bayan na baka 100,000 dinar zan ɗauki matan shi in baka. Sannan ni Jirjir kuma yana da wata yariya, kyakkyawan yariya. Ya ce kaga na farko zan baka 100,000 dinar. Na biyu in ka kashe shi matan shi zan dokin kara maka. Sannan yariya na kyakkyawan kuma kara maka. She sojoji 120,000 na kowa bai neman kowa, shi Abdullahi ibn Abi Sarh. Shi Abdullahi ibn Abi Sarh ya labe. Shi yasa da Allah ya yi daidai ko bai daidai ba? A yi daidai mana. Ko dai bai maka ba? O ya. Ya ce Abdullahi ibn Zubair, dalilin da yasa ka gana ɓoye kenan, ba ragwanci ba ne. Ni kuma shi ne shugaba, in na fari magana ya kare. She ya ce mai, ku ji fa, Abdullahi bin Zubair lokacin da ya zo wurin nan 27 years, shekarar shi 27 years. Sai ce ma Abdullahi bin Abi Sarh, ya ce ai ba haka za ka yi ba, kai ma fito ka ce da sojojin duk wanda ya kashe shi, shi ma 100,000, shi ma an doki matan shi a ba mai shi, sannan kuma kai ma ka doki diyanka ka aurar. Shi Abdullahi bin Abi Sarh ya ce wallahi ban yi tunanin wannan ba. Ya ce kama fito. Shi ma ya fito malam. Jirjir na ciki, shi ya ji labarin an ce kan shi 100,000 da matan shi, shi ya labe shi ma.
Allahu Akbar.
Ya ce ban gaya maka ba. Shi ma ya ce ma mutane ku kiyaye ni, ku kiyaye ni. Kaga maimakon su bi shugaban ga yanzu ana fama mai a kiyaye shi. Shi ya labe baya, shi ma yana ɓoye baya. Shi sa yanzu an yi draw kenan. Shugaban kowa na ne. Amma da haka haka sha Abdullahi ibn Abi Sarh shi ya fito, shi yanzu wanga liman shugaban shi ya wanted. Yakin da ake yi kuma tun daga safiya har zuwa 12. Shi Abdullahi bin Zubair ya ce ma Abdullahi bin Abi Sarh bai yiwa mu yaki haka, ya kamata mu sake strategy yaƙin. Sai ya ce ya zai? Ya ce tun da su sun san kamar ana yaƙin nan safiya ne zuwa sallan azafar, to yanzu abin da nake so ne mu raba sojojinmu biyu. In mun raba sojojinmu biyu a fara yaƙin. In sallan azafar ya kai sun san lokacin hutu ne, za su koma su hutan. Wanda in muka raba biyu mu bar rabi su yaki, rabin kan mu bar su yaki. Mu jira lokacin da wa'annan sun gaji ta ɓangaren mu, wa'annan sun gaji ta ɓangaren mu, she mu wanda muka bar suka huta nan su kai musu hari. Shi Abdullahi bin Abi Sarh ya ce na amince, kuma sojojin da za su huta Abdullahi bin Zubair kai ne shugabansu. Ya ce an gama. Shi sa an yaƙin tun da safe har zuwa 12. Shi suka withdraw, wannan suka withdraw. Su Jirjir ya koma yana hutawa da mutanensa. Jim kadan, shi ga Abdullahi bin Zubair zuwa shi kade, yana zuwa malam kan doki. Yana gudu yana zuwa, yana gudu yana zuwa. Da wannan sojojin suka gani, shi suka ce wannan jakada ne. Kun san jakada dan aike. Shaka buɗe mai, yana zuwa ana buɗe mai, yana zuwa ana buɗe mai, yana zuwa ana buɗe mai, har ya kai wurin Jirjir. Da Jirjir ya gan shi, mashi na hannunsa, takobi na hannunsa, yana gudu yana zuwa cikin sojoji kusan 120,000 shi kade.
Allahu Akbar.
She Jirjir na kuwa yana giya da mutane, ya kuka sake shi yana zuwa? Su kuma suna son Jirjir ya gane wanga fa dan aike ne. Jirjir na ku tare, suna dan aike ne, ku tare dan aike ne, har ya kai wurin shi ya balle kansa.
Allahu Akbar.
Kuma da zai balle kansa fa, shi da zai labe don shashasha ne. Ya samu gado ne yana kwance, mata biyu, 'yan mata, guda na nan, guda na nan, suka ɗauki shi fuka-fukin tawisu, ana fura shi, ana fura shi, shi yasa kan aka balle wuyansa. Yanzu da aka balle wuyansa, Abdullahi bin Zubair ya shigo tsakanin sojoji 120,000, ya kashe shugabansu, ya zai ya fita? Ka san magana ne ko? Haka ya shiga ya ta balle kai, ya ta balle kai, ya fito kuma ya komo.
Allahu Akbar.
Labarin shi ya bi duniya. Wani yaro ya bayyana cikin zamanin Uthman bin Affan, sunan shi Abdullahi bin Zubair, yana aika aika da arna. Wanga abin da aka yi da kan Jirjir ya fita, kaji wallahi Abdullahi bin Zubair namiji ne. Bayan da ya fidda kan ya kare, shi ya doki kan ya dora ma wannan mashin nan, ya caka ma mashin nan, yana zuwa da kan kowa na gudu. In ka tare ya fidda kanka. Da suka ga kan shugaban, tun da shugaba ya mutu, malam she kowa ya ari na kare, haka ake ta gudu. Cikin wannan lokaci kaɗan aka ci nasara cikin wannan yaƙin nan. Mutane 20,000 suka rinjayi 120,000. Da aka gama, Abdullahi bin Abi Sarh ya duba Abdullahi bin Zubair ya ce to zan baka 120,000 dinar. Sannan Jirjir yana da kyakkyawan yariya, aka aurar da ita aka ba Abdullahi bin Zubair. To wanga waqa'atu Jirjir, abin da ya waqa'atu Jirjir da Barbar, abin da ya faru kenan. To yanzu Ustaz zai karanta mana, ja mu je Ustaz.
وقعة جرجير والبربر.
Eh, na'am.
مع المسلمين.
Na'am.
27 هجري.
Malam ya ce ana shekara daidai 27 wannan abin ya faru. Na'am.
لما قصد المسلمون وهم 20,000 إفريقيا.
Su 20,000 ne suka kai Afirka. Na'am.
وعليهم عبد الله ابن أبي السرح.
Shugaban su ne Abdullahi ibn Abi Sarh.
وفي جيشه عبد الله بن عمر.
A cikin sojojin na akwai Abdullahi Ibn Umar.
وعبد الله بن الزبير.
To na ba ku labarin Abdullahi ibn Zubair. Shi yasa in kun lura duk wanda suke da littafi, kun ga malam ya takaita duk abin da na koron ga malam bai bayani shi ba. Amma wanga shine takamaiman abin da ya faru, duk da cewa akwai saɓani tsakanin maluman tarihi. Na'am.
صمد إليهم ملك البربر جرجير.
Jirjir ya dage yana saye da za fara yaki, she Abdullahi bin Abi Sarh ya kirawo shi, ya ce ya zo. Da ya zo, she Abdullahi bin Abi Sarh ya ce masa, Jirjir, mun zo mu yake ku. She ce, eh, haka ne, mun gani. Ya ce zan baka zabi guda uku, in ma ka musulunta, ko ka ba da jizya, ko mu kai maka hari. She Jirjir ya yi dariya, ya ce wallahi musulmai ba ku jin magana, ku 20,000, mu 120,000 kana ba mu. Ya ce wallahi na gama da kai kuma in je kasan Misran ƙwace han kai Madina. Ya ce abin da zan maka kenan, ya baka mamaki. She ya koma. Na'am.
في 20 و100,000.
Na'am, wa'annan 20,000, wa'annan 120,000, 20 wa 100,000. Na'am.
وقيل 200,000.
Wa'ansu maluma suka ce 200,000 ne.
فلما تراءى الجمعان.
Malam ya ce da wa'annan sojoji biyu suka ga ga wa'annan ga wa'annan, suka yi ido biyu.
أمر جيشه.
Suka yi ido huɗu kenan. Na'am.
أمر جيشه.
Na'am.
فأحاطوا بالمسلمين هالة.
Don ya tsoratar da su Uthman bin Affan, ku ji abin da ya musu. Shebar sojojinsa 120 nan suka kewaye su Uthman bin Affan, ya tsoratar da su. Na'am.
فوقف المسلمون في موقف لم يرى أشنع منه.
Malam ya ce ba a taba ganin mummunan mummunan matsayi, musulmai ba su taba samun kansu cikin mummunan matsayi kamar wannan ranar ba. Gabansu arna, baya arna, dama arna, hagu arna. 220,000, musulmai 20,000. Na'am.
ولا أخوف عليهم منه.
Ga tsoro, gaban tsoro. Na'am.
قال عبد الله بن الزبير.
Abdullahi bin Zubair na ba da labari ya ce,
فنظرت إلى الملك جرجير من وراء الصفوف.
She na duba shugaban Jirjir yana baya, shugaban wa'annan mutanen nan Jirjir yana baya. Na'am.
وهو راكب على برزون.
Yana kan birzaun. Birzaunin nan doki ne amma ba na Larabawa ba. Na'am.
وجاريتان تظلانه بريس طواويس.
Eh, tawawisin nan jam'u tawus kenan. She gashi nan Abdullahi bin Zubair na ba da labari ya ce da na daga kai shi na gan shi gashi nan baya, ƴan mata suna kewaye da shi, an rufe shi da fuka-fukin tawisu. Yace wanga shi na yi maganin sa. Me masa?
فذهبت إلى عبد الله بن سعد بن أبي السرح.
She na je wurin Abdullahi bin Abi Sarh na ce mai.
فسألته أن يبعث معي من يحمي ظهري فأقصد الملك.
Yace abin da nake so kurun zan bi sarkin nan, amma sa mutane wanda za su kiyaye daga baya kurun, abin da nake so kenan. Me za ka? Yace kai dai abin da nake so kurun zan kai wurin shi, bar a kiyaye bayana kurun, bayana kurun nake so a kiyaye.
فجهز معي جماعة من الشجعان.
Ya tara mai sojoji ya ce su bi shi.
قال.
Suka ya ce.
فأمر بهم فحموا ظهري.
Yace sai suka kare bayansa, shi kuma yana gaba.
وذهبت حتى خرقت الصفوف إليه.
Yana zuwa, cikin cikakken labarin da yake zuwa shi aka ce wannan ambassador ne, wannan jakada ne, a buɗe, a buɗe shi, ana ta budewa ana, ashe mala'ikan mutuwa ne.
وهم يظنون أني في رسالة إلى الملك.
Wato na ce mala'ikan ba wannan nufin shi ne mala'ikan mutuwa ba, wato ya zo da mutuwa kenan, mun gane. Na'am. Yace har suna tunanin wa hum yazunnun, suna zaton anni fi risalatin, wato an ba Abdullahi ibn Zubair dan sako, an ba shi wasika ya zo da shi ilal malik, zuwa ga sarkin.
فلما اقتربت منه أحس مني الشر.
Yace da na kusa shi sarkin ya gano kamar ni ba dan sako ba ne, eh, na zo da mutuwa ne. She ya ci kamar mala akwai sharri.
ففر على برزونه.
Ya gudu ma, kaga daga nan yana ba da labari ya gudu, ya sheka da gudu. Amma me?
فلحقته.
Yace she na bi shi.
فطعنته برمحي.
Na soke shi da mashin.
وزففت عليه بسيفي.
Na shige shi, na fidda wuyansa.
وأخذت رأسه.
Na fidda kansa.
فنصبته على رأس الرمح.
Na kafa akan mashin nan.
وكبرت.
Na kabbara.
فلما رأى ذلك البربر.
Da jama'an Barbar suka ga haka.
فرقوا.
Kowa ya gudu yana sheka, kowa ya ji tsoro shi gudu.
وفروا كفرار القطا.
Kai malam, mutum ya shigo ya zo ya balle kan shugaba. Kai kanka ka san yayi tanadi ko? Na'am. Wa farru, na'am.
وفروا كفرار القطا.
In an ce qata, in an ce qata, wani tsuntsu ne. Irin, in ban sani ba, akwai waɗanda suka yi irin farauta, akwai wanda suka yi farautar tsuntsu ko? Akwai wani tsuntsu ana kiransu, muna kiransu ƴan turshe, kun san su? Kun san turshe? Irin girman su duka haka ne. Kaga suna so su taru da ka bullo shi ga far sun tashi suna gudu. Ko ba ku san su ba ko? Mu mun kakkashe su, mun ci wani, mun gaggasa mun kashe. Eh? Ya ake kiransu? Ƴan turshe. Suna ɗewa, amma in da su sheka da gudu, kada far, far, far. To haka sojojin suka gudu, kamar ƴan turshe. Na'am.
وأتبعهم المسلمون يقتلون ويأسرون.
Musulmai suna bin su, suna kashe su, suna kama su.
فغنموا غنائم جمة وأموالا كثيرة.
Malam ya ce, فغنموا غنائم جمة, suka tara ganima mai yawan gaske. Na'am.
وأموالا كثيرة.
Da kuɗi kuma mai yawa.
وسبيا عظيما.
Suka kama kuma kamammun yaki masu yawa.
وذلك ببلد يقال له سبيطلة.
Malam ya ce garin da aka yi wannan aikin nan, sunan aka yi wannan yaƙin nan, sunan wannan garin nan Subaitila, daga kasan Tunus. Yanzu kana neman shi yana Tunisia.
على يومين من القيروان.
Yasa a jiya in ka ji an ce Afirka, Tunisia kenan. A jiya in ka ji an ce Afirka, Tunisia ne. Har yau ma Tunisia Afirka ne, amma ba su kadai ne Afirka. Mu ma Ghana, mu ma me? Mu ma Afirka ne. Shi yasa ana bayanin Afirka ba wai da mu aka yi ba, da wayannan Larabawan aka yi. Na'am.
فكان هذا أول
Mu wannan lokacin ma kai, na muke?
Ba labarin.
Muna nan maguzawa ko? Alqawi ya'kulu da'if. Na'am.
فكان هذا أول موقف اشتهر فيه أمر عبد الله بن الزبير.
Malam ya ce cikin wannan yaƙin ne Abdullahi bin Zubair ya shahara, lamarinsa ya shahara, labari ya kai ko ina zuwa ga garruka da ƙasashe game da labarin Abdullahi ibn Zubair. Na'am.
ذات الصواري.
Malam ya ce Zatu as-Sawari, sunan yaki, wani yaki kenan, Zatu as-Sawari. Na'am.
سنة 31 هجري.
Malam ya ce shekara 30 da aka yi wannan yaƙin.
جمع قسطنطين بن هرقل.
Dan Hirakal, ana kiransa Constantine, ya tara sojoji masu yawan gaske. Na'am.
ومعهم البربر.
Tare da sojojin Barbar.
لقتال عبد الله بن سعد بن أبي السرح.
Za a je a yaki Abdullahi ibn Abi Sarh.
وساروا إلى المسلمين في جمع لم ير مثله.
Suka taru zuwa ga musulmai a cikin sojojin da ba a taba ganin yawansu ba, ba a taba ganin irin wannan yawan ba. Na'am.
وقد خرجوا في 500 مركب.
Da za su zo abin hawa kurum daidai 500.
وقصدوا عبد الله بن أبي السرح في أصحابه.
Suka zo wurin Abdullahi ibn Abi Sarh a cikin sahabbansa, bi ma'ana suka kan musu hari. Na'am.
ببلاد المغرب.
Daga Maghrib kenan, Morocco. Na'am.
فلما تراءى الجمعان.
Lokacin da wayanga sojojin da wayanga sojojin suka yi ido huɗu.
بات الروم يصلبون.
Yusallibun, su Rumawa cikin wannan daren nan suka yi kiyamun laili. Rumawa ba su yi kwana ba, suna kiyamun laili. Amma wani irin kiyamun laili? Cross nan suna ta duka mu cross nan tun da safe har dare. Kiyamun laili kenan. Cross fa ga Jesus, suna ta duka mai, suna ta duka mai har dare. Musulmai kuma su ma me suka yi?
وبات المسلمون يصلون ويقرؤون القرآن.
Suna sallah tun cikin dare har gari ya waye. Sai sa wayan na bautan cross, wayannan kuma na bautan Allah. To wani sojoji da su yi rinjaye?
ويقرؤون القرآن.
Suna karanta Alkur'ani cikin wannan daren nan. Masu sallah na sallah, masu karatu na karatu. An je fagen yaki kenan fa. Na'am.
فلما أصبحوا.
Da gari ya waye.
صف عبد الله بن أبي السرح أصحابه صفوفا في المراكب.
Abdullahi bin Abi Sarh ya parade sojojinsa duka. Aka parade su. Na'am.
وأمرهم بذكر الله.
Sai ya ce musu, kun ga inda ka sayan ga, ban son a ambaci sunan kowa shi Allah. Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin, nastaghfiruka wa natubu ilaik, Allahumma salli wa sallim ala, ya ce ku ta ambaton Allah, ban so in ji wani magana sai me? Sai zikiri. Wani zikiri? Zikirin da ya fito bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin manzo Allah da ya saya yaƙin Badar, ambaton Allah ya har ya ci nasara. Sai sa kuma ban son ku ambaci kowa shi Allah. Kowa ya gyara zuciyarsa. In kuna son mu ci nasara, shi da ikhlasi. Sai sa bayan Allah, in za a taru, in ba ikhlasi, taron banza ne. Sai sa ya gaya musu, ya ce kowa ya gyara zuciyarsa.
Kowa ya gyara zuciyarsa, kowa ya ta ambaton Allah, a ta ambaton Allah, kowa ya san cewa wanga bigiren ba wanda zai ba da nasara kuma bayan Allah. Sannan bayan da ya ce musu su ta ambaton Allah, sai kuma ya ce me?
وتلاوة القرآن.
Malam, masu zikiri na zikiri, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, masu la haula wala quwwata na yi, masu Allahu akbar suna yi, sannan kuma ga mahaddatan Alkur'ani suna karanta Qur'ani.
Allahu Akbar.
Wa tilawatul Qur'an, ana karanta Alkur'ani, ba sauka Alkur'ani ba, karanta Alkur'ani.
Sise.
Ga mutum ya samu ya zauna shi kade, samu wani sura yana karatunsa, wannan na karatu, wayan na karatu, ko kuma a'a, ana iya in an taru ayi shirun, sai Alaramma guda kurun ya tashi yana karatu, kowa yayi shirun. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Ya tuna da ma'arakatul Qadisiyya. Ma'arakatul Qadisiyya da aka taru, sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce kowa ya shiru. Da kowa ya yi shiru, sai ya fidda babban Alaramma su Ubay bin Ka'ab, manyan manyan makaranta Alqur'ani, ya ce a karanta muna Suratul Anfal.
Allahu Akbar.
Suka ɗauko yas'alunaka 'anil Anfal, qulil anfalu lillahi war rasul, fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Ana karanta sahabbai na kuka.
Allahu Akbar.
Ana karatu sahabbai na kuka. Bayan Allah, da aka fara Suratul Anfal, she tunasar da su ranar yaƙin Badar. وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Haka ana karatun malam, sahabbai suka nasu, ana zidda hawaye. Mutum na gani yanzu ma ban son koma gida, mutum je kiyama kawai.
Allahu Akbar.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله. Suka nasu, shi yasa haka kuma da aka saya wannan ma'arakatu zati sawarin nan, sai Abdullahi ibn Abi Sarh ya ce a karanta Qur'ani. Shi yasa an ce a karanta Qur'anin nan, za a nasu ne, ana karatun qira'a tadabbur. Ana karatu ana tunanin abin da ake karatu, kamar irin za a yi tafsiri, za ga Alaramma na karatu, kowa ya shiru yana saurara.
Allahu Akbar.
Kaga za mu yi, za a fara ga an sa karatu Ukasha, kowa na saurara. Za ka ga ma kan yan Facebook ga mutane kusan wurin 200, 300, ba fara karatu ba, amma suna sauraron kira'an da Ukasha ke yi.
Allahu Akbar.
To haka ake so a karanta Qur'ani. Mu duka mu yi shiru mu nasu. Bayan mun nasun nan guda na karantawa, Allah ya ce wa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Amma bana kaga shi Allah kana wasa da Qur'ani. Ko sunan ubanka ka karanta shi haka? To komi za a yi a koma baya yanda sahabbai suka yi, ai haka ne. Shi samai Allah wannan kenan. Bayan da aka karanta wannan Alkur'ani, Ustaz, me faru?
وكانت الريح مع الروم والبربر.
Arrihu, ƙarfin kenan. Karfi a gani ido. Arrih nan bi ma'ana ƙarfi. Ai Allah ya ce wala tanaza'u ko fatafshalu, shete me, wa tadhhaba rihukum, ay quwwatukum. Wa kanat ar-rih ay bi ma'ana al-quwwa. Ma'a man?
مع الروم والبربر.
Ma'a ar-rum wal barbar. A gani ido ƙarfi na tare da su, na'am, su ne alama suke da ƙarfi, na'am.
ثم سكنت الريح.
Ai malam, shikenan sai aka wayi gari kamar ma babu ƙarfin. Me faru?
فقال لهم المسلمون.
Sai musulmai suka ce musu,
إن شئتم القتال.
Fito mu yi yaki in kun ga dama.
ثم أنزل الله نصره على المسلمين.
Ubangiji Allah ya sauko da nasara akan musulmai.
فهرب قسطنطين.
Tun ba fara yaƙin ba suka gudu.
وجيشه.
Da sojojinsa. Tun ba fara yaƙin.
Ubangiji Allah ya saukar da tsoro, ya sa musu tsoro, ya razana da su duka suka gudu da shi da sojojinsa. Na'am.
وأقام عبد الله بن أبي السرح بذات الصواري أياما.
Da suka gudu, shi Abdullahi ibn Abi Sarh ya saura wurin shi kwana 3.
ثم رجع منصورا.
Labari ya kai duniya ko ina, Abdullahi ibn Abi Sarh ya zo Constantine ya gudu. Na'am.
ثم رجع منصورا مظفرا.
Kuma a cikin cin nasara, na'am.
رابعا.
Ya samu ya cin nasara kuma shi ya samu ya girbe, na'am.
توسعة المسجد النبوي.
Yana daga cikin abin da Uthman bin Affan ya yi, ya yalwata masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan me yayi kuma?
بناء أول أسطول بحري.
In an ce ustul, in an ce ustul, bi ma'ana sea abin ga kenan, kamar navy kenan. Navy, farkon wanda ya kafa navy a cikin addinin musulunci shine Uthman bin Affan.
Allahu Akbar.
Navy nan wanda suke yaki kan ruwa. Ke sa shi ya gina. Ke sa an ce ustul a cikin larabci, wato jiragen ruwa da aka gina su aka ajiye, ba komai suke jira ba, suna jiran su kai hari na yaki, ba kasuwanci suke zuwa ba. Ustulun nan wato jiragen ruwa ne suna kan ruwa, kuma ruwan nan ba wai suna ɓangaren kasan ba ne, za su je ne kamar misali, in kamar misali a ce a Kubrus ke ga ko Sham ke ga, sai su je tsakiyar ruwan nan a shirya wannan, suna jiran wake zuwa.
Allahu Akbar.
Shi yasa navy, farkon navy, musulmai mun yi navy, kuma wannan lokacin nan ba navy da ke ƙarfi duniya ya kai na Usman bin Affan. Amma yanzu su ke da ƙarfi navy? Wani navy ke da ƙarfi cikin duniya? Eh, amma ina jin kaman 2017, the most powerful navy, the largest navy in the world, China ne. Eh, bayan China, la la la, 2017, the most powerful navy in the world, North Korea. Suna da sojojin ya, suna da jiragen yaki 927. To ban dai san 2018 da 2000 and abin na 19, amma yanzu haka 2000 and 2020 ga the powerful navy da suka fi kowane navy ƙarfi, America, sannan China, Russia, Iran, North Korea, South Korea da India. Powerful navy in the world yanzu haka. Iran 'yan iska suna ciki, su ne number 5. Wani? Ghana. Ghana na Ghana. Daga America she China. Amma malumman ɓangaren, masu ɓangaren lamarin yaki suka ce kan mu kai 2035, the most powerful navy in the world wannan lokaci su ne China. An kai ba irin China. Eh, amma yanzu haka ina muku bayanin ga, wato navy da ya fi kowane navy ƙarfi cikin duniya duka ita ce navy America. Suna da wani jirgin yaki ana kiran shi kamar wai Zulwak ko mai Zulwak ko, yana da ƙarfi malam. In ya shiga ruwan kan a ce minti 30 ko awa da ya kai Ghana. Eh, Ghana. Ina kufa da yake a tada mu. Bugu guda kurum ne, wallahi bugu guda. In suka aika, in ya shiga daga Atlantic Ocean nan, in ya buga ya shiga wurin kaji far zai tada Ghana ne. Sai su koma gida su ce ma dan iskan nan ko da ya kare nashi. Su gaya ma Biden mun gama da su. Allah kiyaye.
Amin.
Na Ustaz, mu bar batun navy mu je gaba. Na.
جمع الناس على مصحف واحد.
Jam'ul Qur'an marratan thaniya, sannan ya kuma hada Qur'ani ɓangare guda, amma ciko na biyu kenan. Wa kallafa arba'atan, ba shi wurinka. Ustaz ya shi wurinka.
وكلف أربعة.
Eh, wa kallafa arba'atan.
ثلاثة من قريش.
Da za a gama Qur'ani wuri guda, she ya tara sahabbai daidai huɗu, ya ce ku zan sa ku wannan aikin nan. Uku cikin Qurayshawa, guda daga cikin Ansar. Mun gane, uku mutanen Makka, guda mutumin Madina. To su waye?
أما القرشيون.
Qurayshawan she kawo wa?
فهم.
Su ne.
عبد الله بن الزبير.
Abdullahi ibn Zubair.
وسعيد بن العاص.
Sa'id ibn As.
وعبد الرحمن بن الحارث.
Da Abdurrahman bin Haris, manya manyan alarammomi ne gaban manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan na Ansar wa?
فهو زيد بن ثابت.
Cikin Ansar Zaid bin Sabit. Su hudun ga ya ce ku hada min Qur'ani wuri guda. Na'am.
Ba wai Qur'ani bai hade ba ne, za a rubuta, za a hada shi duka yana haka, amma yana nan an riga an gama Qur'ani an yi komi, amma za a hada shi cikin mushaf guda haka. Mun gane? Na'am. Domin lokacin da ana mutuwa, ana kakkashe mutane, ana zuwa yaki, to ana tsoro ka zuwa ya kasance wani ya haddace abu kaza ya mutu kuma ba sani ba, abin ya tafi, sai aka hada duka wuri guda. Na'am.
ولما كتبت المصاحف العثمانية.
Da aka rubuta wannan masahif, wato Qur'ani na Usmaniya.
أرسلت إلى البلاد الإسلامية.
An ce Usmaniya ne don Usman bin Affan ya sa aka rubuta, mun gane? Na'am. Sai ya aika su zuwa ga ƙasashe daban-daban da garruka daban-daban.
لم يكتف عثمان بإرسالها إلى الأمصار.
Bai aika su zuwa ga birane ba.
وحدها.
Zallan aika su zuwa ga birane ba. In ya ba da Qur'anin aka aika, bai ba da Qur'anin kawai. Me yake yi kuma?
لتكون الملجأ.
Ya kasance Qur'anin nan almalja wal marji.
والمرجع.
Eh na'am, ya kasance marja'in nan Qur'ani ya kasance shine marja'i, bai haka nan. Kaga in ya aika, saryan kuri. Kaga da in ya aika Qur'anin nan ya isa ko, sai ya ce a ban haka nan. Bayan ya aika musu Qur'anin, she aika tare da Qur'anin.
بل أرسل مع كل مصحف عالما من علماء القراءة.
In ya aika mu Qur'ani zuwa ga Sham kamar 400, she aika malami Alaramma tare da 400.
Allahu Akbar.
Ya ce ga sunan za su tafi, amma kai ne Alaramma wani, bi Qur'anin ku tafi. Haka yake yi.
يعلم المسلمون القرآن.
Ya ajiye a raba musu, yana karantar da su Qur'ani. Abin da Uthman bin Affan yake. Na'am.
وفق هذا المصحف.
Kan yanda yake tabbace a cikin wanga shi Qur'ani.
وعلى مقتضاه.
Na'am.
فأمر زيد بن ثابت أن يقرأ بالمدينة.
Sai ya aika Zaid bin Sabit, ya ce Zaid bin Sabit kai karanta, wato Madina gaba ɗaya babban malamin su shine Zaid bin Sabit. Sannan na
وبعث عبد الله بن السائب إلى مكة.
Abdullahi bin Sa'ib shine babban malami, babban Alaramma daga Makka. Na'am.
والمغيرة بن شهاب إلى الشام.
Sham kuma ya aika Mughiratu ibn Shihab daga zuwa kasan Sham, ya ce kasan Sham gaba ɗaya kai ne babban Alaramma. Na'am.
وعامر بن عبد القيس إلى البصرة.
Amma Amir ibn Abdul Qais shi ma aka aike shi Basra, kai ma gaba ɗaya kai ne babban alaramman su.
وأبا عبد الرحمن السلمي إلى الكوفة.
Kasan Kufa ya aiki Abdurrahman As-Sulami.
وترك عنده في المدينة مصحفا سادسا.
Sannan Qur'ani na shida ya bar shi a cikin Madina. Na'am.
وهو الذي يسمى بالمصحف الإمام.
Maluma suka ce shi ake kira Mushaf al-Imam. Mushaf al-Imam wato na Uthman ibn Affan kenan. Wanga abin da Uthman ibn Affan yayi cikin rayuwarsa kenan. An gama yaki, aka ci nasara wujaje daban-daban, sannan ya fada da masallaci, sannan kuma ya hahada Qur'ani wuri guda, sannan ya hada alarammomi aka je aka koyar da Alqur'ani. An gama wanga shekara, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 134, she segumi ya fara tashi cikin Madina. Kasan Iraq, Kufa, Basra, kana jin ƙananan magana. Ko ina aka zauna gulman Usman ake, Usman yayi kaza, Usman yayi kaza, Usman yayi kaza, Usman yayi kaza, Usman yayi kaza. Farkon segumin da zai tashi kuɗi, lajon, kuɗi, money. Lafiya wo, Usman na cin kuɗi. Yana cin kuɗi, yana barna. Shi yasa in za a tuka ka, in za a ingiza ka, sha ce yana barnan kuɗi. Shi yasa in zuciyanka bai da ƙarfi, ka ce, "Eh, haka ne, haka ne, haka ne, haka ne, haka ne, haka ne." Har suka taru su wurin 4000 suka zo cikin Madina suka kashe Usman bin Affan. Hijiran manzo Allah na da shekara nawa? 34. Wanga shine karatun mu, mun koma sabon sati. Segumin Madina da segumin Jaziratul Arab cikin rayuwar Uthman bin Affan. Mun zo mu ba ku labari irin maganganun da suka yi kanshi. Ba daɗi, yayi kaza, yayi kaza. Yakin Badar ma bai je yayi yaƙin Badar ba, ba shi ciki. Da aka je yaƙin Uhud ma ya gudu. Yasa muka fara magana, za mu zo mu fara ba ku labarin segumin, babban segumi da ya tashi. In muna koro labarin nan, ka ga inda kai kake. Mun gane? Eh, kaga akwai wani babatu da kake, kaga ashe ba kai ne farko ba. Akwai kakanka shi ya fara. Shi sa wani lokacin ana labaran tarihin nan, shi kaga ko malam ko da ni yake, a'a, da kakanka nike, wanda ya haife ka, kai jikan shi ne. Da kakanka nike. Akwai wani abin ban dariya.
Umar bin Khattab lokacin da ya zabi jagorori, ya ce kai je kaza, kai je wuri kaza, kai je wuri kaza. Da ya zabe su ya kare, manya-manyan jagorori da ya sa su aiki, she kira Huzaifa, she ya ce Huzaifa, wanda na zabe su na sa su aikin nan, akwai munafuki ɗaya da manzo Allah ya bayani su ciki. Aka san Huzaifa, manzo Allah ya kirawo shi cikin sahabban manzo Allah waɗanda muke munafukai. In an ce cikin sahabban manzo Allah, bi ma'ana munafukai su ba sahabbai ba ne. Shi munafuki zamanin manzo Allah sunan shi munafuki, ba sunan shi sahabi ba. Shi yasa manzo Allah ya kira Huzaifa, ya ce ma Huzaifa, Huzaifa, kaga wan kai dai barin ya haka kan wani.
Sise.
Ya ce Huzaifa, kaga wan munafuki ne, barin ta nuna saman ga ko. Ya ce kaga wan munafuki ne, wanga munafuki ne, wan munafuki ne. Ya ƙirga mai munafukan duka, sannan manzo Allah ya mutu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa da manzo Allah ya rasu, shi Umar ya zo wurin Huzaifa, yake Huzaifa, na gama ka da Allah, ban ce ka koro min munafukan da manzo Allah ya gaya maka ba, ban ce ka koro min ba. Tambaya guda zan maka don Allah, kuma tambayan na eh ko a ya ishe ni. Shehu Huzaifa ya ce Umar tambaye ni. Ya ce na gama ka da Allah, da manzo Allah ke ƙirga munafukan ya kira sunana? Sai ya ce a'a. Umar ya ce bai taba kwana ji daɗi kamar wannan ranar ba.
Allahu Akbar.
Shi yasa da Umar kuma ya zabi wanda za su mai aiki, ka san kana zaɓen cabinet, da ya zabi cabinet ya kare, wanda za su zauna Madina da wanda za a aika su su zama jagorori ƙasashen gaba ɗaya, shi ya kira Huzaifa, ya ce Huzaifa, wanda na zabin duka ka san su? Ya ce eh. Ya ce don Allah, munafukan na akwai guda cikinsu, akwai wani ciki? A Shehu Huzaifa ya ce eh, akwai wani cikin wanda ka zabi aikin. Ya ce nawa? Ya ce guda kurun ke ciki. Ya ce wanda ka zabin duka ka zaɓe su yi aikin nan, munafikin da manzo Allah ya nuna guda na cikin su. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Shi ya ce wane ne? Ya ce kayi guntun gaya maka wane ne.
Allahu Akbar.
Kaga sabon manzo Allah ko? Inda ni ne ce Umar wani ne munafiki ne ko kare ni? Inda ni ne na yi, kai ma ka yi.
Sai.
Amma tona asiri ba hali ne na sahabban manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi.
Tunda manzo Allah ya ce ya ɓoye, ya ɓoye. Amma kai wallahi inda kai ka sani, Umar ma bai tambayan ka. Zaka zo ne wallahi Umar na da magana, wani munafiki ne.
Allahu Akbar.
Umar ya ce Huzaifa, don Allah ina ciki? Sai ce baka ciki. Sai ce to wanda na zaɓe su akwai wani ciki? Ya ce eh. Su nawa? Ya ce guda. Wane ne? Ya ce na Umar baka isa ba. Manzo Allah ya ce in ɓoye sunan, haka sunan zai ɓoye. Kaji Huzaifa na ba mu labari. Huzaifa ya ce ina kallon munafiki amma ban faɗi. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Rana ɗaya kurun da Huzaifa ya zo ya zauna wurin Umar. Shi Umar ya ce Huzaifa, wani na tube shi. Shi Huzaifa ya girgiza kai. Wa kenan? Munafikin kenan.
Allahu Akbar.
Shi yasa in an yi rasuwa kaji Ahlus sunna ko ina ko wani kazamin gawa kuna wurin. Kaga wani kazami amma wai kaje. In an yi rasuwa, she Umar ya kira Huzaifa. She tambaye Huzaifa, Huzaifa na ji wani ya rasu. She ce ni ma na ji. She ce Huzaifa ka je jana'iza? She ce a ban zuwa. Ya ce ni ma ban zuwa.
Allahu Akbar.
Shi yasa da Huzaifa ake gane munafukai. Da an ce ma Huzaifa wani ya rasu, she ce to aka rasa can. Shi yasa bai su ja jiki. Duba wanda ya ci mutuncin Allah da manzon Allah, hatta in ya mutu ba tausayin shi.
Sam.
Yake muku ba tausayin shi. Amma da yake kuna abubuwa ne don ku burge mutanen kuma shi ba ta Allah kuke ba. Kana son ka je na ce Alhaji wani ya zo don shi ai me? Shi ai me? Shi ai me? In suka ce ka zo shi ai me? Don Allah wani ya je jana'iza dubu me ya samu ciki? Sai gumi zalla.
Ya kamata malam, ya kamata mu tewo don kaza. A'a, inda ma za ce wallahi malam ya kamata mu je don mu samu lada, ba wannan. Wallahi wurin gan ba gani ba problem ba. Wa wanda kake so ya ganka nan, me zai baka? Shi yasa na gaya muku, da yawa sun je kiyama ba su da lada. Ya je ne don ka a zarge shi. Ka je saboda Allah da manzon Allah. Alwala'u wal bara, muna soyayya don Allah, muna kiyayya don Allah. Mu je don Allah, mu ki zuwa kuma don Allah. Shi yasa kana son ka gan mu don ka yaba, wallahi ka tashi ƙarƙashin tutan babu. Kaga wai a san ka, a san cinikin ka ko? Akwai wani abin ma mu mun huta ba gaya muna. Kai kaka gaya wan bai zuwa. Magana ya kare, alhamdulillah, na futa. Magana ya kare. Mushiriki, na ransa da Allah, na ransa da Allah, ban da ranar da zan tashi bankin mushiriki. Ba shi sam, sam, ni Anas ba shi. Ban da wanda nike ki ya kai mushiriki. Musamman mushrikan Kumashi, musamman na Ababu.
Allahu Akbar.
Tunda yayi ma Allah rashin kunya, to ya kama ganin nawa kenan har ran da zai dawo rakiya. Ba abin da zai faru. Duk lamarin ibada da kake ganin ga, don Allah wa ke ba da lada? Shi yasa in zaka sawarwa zaka. Amma barin tewo ka ce, wallahi bar mu tewo, in ba mu je ba ya zama problem. Wurin wa? Wurin uban wa? Uban wa? Shi yasa da yawa sun je kiyama wallahi ba su da ladan aiki. Ya je ya sada zumunci da yawa ba saboda Allah ba, don a ce mai mai sada zumunci. Ya je wuri kaza don mutane su ce, "Oh, wani yana da kafawo, komi ka gan shi. Wannan yana zuwa, wallahi aure shine, jana'iza shine, shi dai yabo dai yabo, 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 yabo." Duba, je in kaga kana neman lada ka tafi, ran da kaga wannan ladan kai baka tashi neman shi ba, shi kai kwanan ka kurum, magana ya kare. Ayi aiki saboda Allah. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Sa'annan kuma makiyin Allah ba abokinka ba ne. Ba abokinka ba ne. Huzaifa ibn al-Yaman, in an yi rasuwan bai zuwa, shi ya zama. Shi yasa Umar da an zo an ce mai an yi jana'iza ko kuma wani ya mutu za a yi jana'iza, shi ya tambaya, Uzaifa na wurin? In an ce ba shi, shi ya ce ku je ku bisa gawanku. Yasa muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya. Ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Allah muna roƙonka kada ka gwamasa muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.